الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. فلما علم nan ne ko? Adam alaihi salam, yayin da annabi Adam ya san cewa anna ibnuhu shi sa ɗansa annabi Shitu alaihi salam qad balaga mabaligar rijali, ya kai matsayin mazaje. Qala lahu abuhu Adam alaihi salam, sai babansa annabi Adam ya gaya masa tsira da amincin Allah, ya ce ya baniya, ya ɗana, ya ƙaramin ɗana, ko ya bunayi, ya ƙaramin ɗana, inni mufariquka an qaribin, nan kusa zan rabu da kai, fadu da minni, ka zo ka kusance ni, hata akaza alayka al'ahd, har na riƙe alƙawari da kai, wal misa ga da wa'adi allazi akaza Allah ta'ala, irin alƙawarin da Allah madaukakin sarki ya riga ala abika, daga babanka, min qablika, tun gabaninka. Suma rafa Adam ra'asu ila sama, daga nan annabi Adam ya ɗaga kansa zuwa sama. Wa qad allamahu Allah subhanahu wa ta'ala, haƙiƙa Allah mai girma ɗaukaka ya sanar da yi asma'ul mala'ikati kullihim, duk sunayen mala'iku baki ɗaya ya san su. Wa amarahum Allah, maza sai Allah ya umarci Jibril ya gaya musu an yi musu ku ajini hatim, su riƙe fuka-fukansu, kowanne ba mala'ike riƙe fuka-fukinsa ya daina yin ƙara, ga annabi Adamu zai gana da Allah. Wa ashraqatil jinanu, aka haskaka aljannatai. Wa ashrafat sukanuwa, aka haskaka mazauna gurin min garbiya na katangunsa da benaye. Wasa kana sariru abwabiha, aka zai da ƙarajin ƙofofin aljanna, duk wani ƙara da suke su zai annabi Adamu zai gana da Allah. Wasa kana jiryana anhariha, aka natsar da gudanan ƙoraman gidan aljanna suka yi shiru. Wa badala tasfiqi awraqi ashjariha, aka tsaida kadawar ganyen itacen gidan aljanna. Daga nan wata dala'at wata dawalat liya samai ma yaqulu Adam alaihi salam, sai malaku suka tsawaita wuyaye dan su ji mai annabi Adam zai ga ya ɗansa annabi Shitu alaihi salam. Wa nada munadin, mai hela kuma sai yayi hela min sama'i, daga sama, min qibalil ali a'la, nan ga zati shine Allah madaukakin sarki. Aka ce qul kullu ma anta qailun, ka faɗi duk abin da kake nufin zaka faɗa annabi Adamu, libnika Shitu, ga ɗanka annabi Shitu alaihi salam. Qala Adam alaihi salam, annabi Adamu tsira da amincin Allah ya faɗa bi ala sauti, yana mai madaukakin muryarsa, ya shadidul badash, ya sarki mai tsananin danƙa, wa ya muniru shamsu, ya sarki mai haskaka rana, kalakatani, Allah kai ne ka halice ni kai fashi irin yadda kake so. Wa qad awdatani nuru, Allah ka bani ajiyan haske, allazi ara minhu tashri, wanda da wannan haske na ga ɗaukaka wala karamatu, duk wani karamci da ɗaukaka na gani sanadiyar wannan haske ne. Wa qad sara nur min, yau ga wannan haske daga gare ni Allah ya koma li waladi Shitu, ga dana annabi Shitu. Wai ni uridu, Allah ni ina nufi akazal ahada alai, zan riƙe alƙawari ga wannan ɗanawa annabi Shitu, wala mawasiki, da alƙawarruka, kama katuhu min qabl, kama yadda ka riƙe shi min qabl, tun gabani, Ala anta shahidun alai, alhali kai ne mai shaida a tare da ni. Wai zambi ni dai, sai ga kira min qibalillahi ta'ala nan ga zati, aka ce ya Adamu, ya Adamu, aka ce kuz ala waladika Shitu, akwai ɗa ne ba ku sa ba ku ka riƙi ala waladika Shitu, ga ɗanka annabi Shitu, al'ahada, ka riƙe alƙawari, wala misaƙu da wadi, wa shahadu ala zalika Jibril, akan riƙe wannan alƙawari da za ka yi ga ɗanka annabi Shitu, mala'ika Jibril ma shaida ne, wa Mika'ilu da mala'ika Mika'ilu, wa Israfilu da mala'ika Israfilu, wa Azra'ilu da mala'ika Azra'ilu, wala mala'ikatu alaihim musallam, da mala'iku baki ɗaya shaidu ne akan haka. Ƙala rawi, mai ruwa ya ce da mu, fa'amar Allah ta'ala Jibril, sai Allah ya umarci mala'ika Jibril wa Mika'ilu da mala'ika Mika'ilu, ani baɗa su sauko ilal arzi zuwa ga ƙasa, wa ma kulli wahidin, tare da kowane ɗaya a su hudun nan, 70,000, da mala'ika 70,000, minal mala'ikati, na mala'iku, wa bi aidihim, a hannayensu, uluhiyatul hamdi, kowanne a hannunsa akwai tutar yabo, wa ma'ahum, tare da su, hariratu baira, a sai ga faran alhariri, wa kalaman, da alƙalami, makanunin, wanda an taskace min ƙudratullahi ta'ala, daga cikin ikon Allah maɗaukakin sarki, wa mashiyatu rabbul alamin. Wannan alƙalami an taskace shi ga nufin ubangijin talakai, bayan kashi aka ba, alƙalami ne yankeke daga Allah. Ƙala rawi, mai ruwa ya ce da mu, fa aqbala ruhul amin, sai numfayin tsarki amincece Jibrilu ya gabata alaihi salam ala Adamu alaihi salam, ya nufi annabi Adam, wa ƙala, ya ce ya Adamu, rabbuka ya ƙarauka salam, ubangijinka yana aika ma da saƙon gaisuwa, wa ya ƙulu, Allah ya ce a gaya ma, idan za ka ba da alƙawarin ga ɗanka annabi Shitu, ga alƙalami da aka taskace da ƙudurar Allah da kuma mashiya ta ubangijin talakai, aktub, ka rubuta wannan alƙalami, da wannan alƙalami, ala lisani waladika, alƙawarin da za a yi ga haryan ɗanka annabi Shitu alaihi salam, kitabul misa, ya ka rubuta littafi na alƙawari, wal misaqi, da wa'adi, wa shahadu alaihi Allah ta'ala, akan haka Allah ma shaida ne, wa mala'ikatu, mala'ikunsa ma shaidu ne, wa Jibrilu, da mala'ika Jibrilu, wa Mika'ilu, da mala'ika Mika'ilu, wal mala'ikatu alaihim salam, da mala'iku baki ɗaya, ajma'ina, baki ɗayansu, duk mala'iku su ma shaida ne akan wannan alƙawari da zaka rubuta. Daga nan kuwa ƙalar rawi, mai ruwa ya ce baka taɓa kitab, sai annabi Adamu ya rubuta wannan takarda na shaida, wa sha da alayil mala'ikatun, mala'iku sai da suka ba da shaida, waƙa ta ruhul aminu, bayan annabi Adamu ya gama rubutu, mala'ika Jibril ya buga tambari, al'aminu, ruhul aminu, numfayin tsarki, Jibril alaihi salam, bikatimihi, da tambarinsa Jibril ya buga tambari. Bayan ya buga wa wannan wasiƙa tambari, wadda ba ya ba da yi a zuwa ga annabi Adamu ila waladi, shi ma annabi Adam ya ba da wannan takarda zuwa ga ɗansa annabi Shit, wa kasa, a take Allah ya tufatar da shi kabla insirafihi, kafin juyowarsa, wallataini, da kayan ado guda biyu, karar waini, koraye. Wannan kayan ado da Allah ya tufatar da annabi Adam, a ruhu kayan adon shine mafi haske min nurin shamsi, ga hasken rana, wa raƙu shine mafi siririntaka min alma'i, ga ruwa, lam yafsila, ba sa rabuwa.
Walam yakada, ba za su tsufa su yanke ba. Qala humal jalil jalla jalaluhu. Qala, sai a gaya wannan tufafi guda biyu, wanda yake wannan tufafi magana shine jalla jalaluhu, al jalilu jalla jalaluhu. Allah ya ce da wannan tufafi, kuna, ku zama tufafi, ba ɗinka su aka yi ba. Fakadata, sai suka zama tufafi cikin ikon Allah. Summa inna Adam, sannan shi annabi Adam alaihi salam, wa Shitu, da annabi Shitu, qabala ba'ruha ba'dan, kowa ya tsotsi shashi. Annabi Adamu ya tsotsi tsakanin idaniyar annabi Shitu, shi ma annabi Shitu ya tsotsi tsakanin idaniyar babansa annabi Adam. Wa qabala Shitu min abihi Adam, kuma annabi Adam, annabi Shitu ya karɓi wannan alƙawari a hannun babansa annabi Adam, al'ahad, wannan alƙawari, wal misaqu, da wa'adi. Walam yazalun nuri, wannan haske bai gushe ba, yalmau, yana walƙatawa, baina ainihi, tsakanin idaniyar annabi Shitu, wayari wajen Shitu, fuskan annabi Shitu yana haskaka. Ibn Adam alaihi salam ya dinga haske, fuskansa yana sheki alfarman wannan haske na annabi a jikinsa. Ila an tazawwaja Shitu, har izuwa ga lokacin da annabi Shitu ya auri matar da ake kiranta da Mukawwalatul Baira'a, ya aure ta. Wa kana ita Mukawwalatul Baira'a bidula hawa'in, hawawan tsawonta ɗaya da mahaifiyar annabi Shitu Hawa'u. Wa jamaliha, kyan Mukawwalatul Baira'u ma kamar irin kyan ummina Hawa'u ne. Wa qatarana biha bi kudubati Jibrilu, abin da ya sa shi annabi shi ya auri Mukawwalatul Baira'u, wanda ya nema masa auren yayi kuduban daura auren Jibrilu ne alaihi salam. Jibril yayi kuduban daura auren annabi Shitu da Mukawwalatul Baira'a. Falamma wada ha Shitu, yayin da annabi Shitu ya taki wannan mata tasa alaihi salam, wa hamala bi Anush, sai ta ɗauki cikin annabi Anush. Anushu alaihi salam. Samitul munadiyan mina samai, sai aka ji mai hela yana hela a sama: hani'an laki ya Baira, muna taya ki murna ya ke Mukawwalatul Baira. Qad saudaki Allah, haƙiƙa yau Allah ya baki ajiyan nuru sayyidul mursalina, hasken shugabannin manzanni, wa habibu rabbul alamina. Allah ya baki ajiyar hasken ubangijin talakai, masoyin ubangijin talakai, habibu rabbul alamina, wa karamal awwalina, shine mafi karamci ga jama'an farko, wal akirina, da jama'an ƙarshe. Falamma waladatu ummuhu, yayin da mahaifiyarsa ta haife shi, wa balaga mabaligur rijali, ya kai matsayin mazaje, aka za alaihi abuhu Shitu, shi ma babansa Shitu ya riƙe alƙawari da annabi Anush, al'ahada, alƙawari, wal misaqa, da wa'adi, kama ukiza alaihi alqabr, kama yanda gabaninsa babansa annabi Shitu, babansa annabi Adam ya riƙe alƙawari da shi. Summa intaqala nur, daga nan fa Allah cikin ikonsa wannan haske sai ya cira to daga annabi Anush ila waladi, ya hasken ya koma zuwa ga ɗansa Ƙaiƙana, shi ma jikan annabi Adamu ne. Wa min Ƙaiƙana, wannan haske Allah yana juya shi da Ƙaiƙana ya koma Mahaya'ilu, ya koma kan Mahalaya'ilu. Wannan haske na annabi Muhammadu, daga Mahalaya'ilu sai hasken ya koma ila Adadu, ya koma zuwa ga Adadu. Daga Adadu wannan haske na annabi Allah ya maishe da hasken ila Akanuku, zuwa ga Akanuku, wa huwa Idrisu alaihi salam. Sai wannan haske na annabi ya koma zuwa ga annabi Idris, tsira da amincin Allah.
Summa ila mutawashshalaka, daga nan hasken ya koma zuwa ga mutawashshalaka. Summa ila lamaku, sai hasken Allah ya maishe shi zuwa ga lamaku. Summa ila Nuhu, daga nan Allah ya maishe da wannan haske zuwa ga annabi Nuhu alaihi salam. Wa min Nuhi, daga annabi Nuhu, wannan haske na annabi, lokacin da annabi Nuhu ya hau jirgin ruwa ma hasken annabi ne a jikinsa, yasa kaga an sauka lafiya a cikin jirgin ruwan ba a dilme ba, alfarman annabi ne. Sannan wannan haske ila waladihi Sama, Allah ya maishe da wannan haske na wannan annabi namu izuwa ga Sama. Summa ila waladihi, izuwa ga ɗansa Arfakashaza, aka mai dai izuwa ga hasken izuwa ga ɗansa Arfakashaza. Daga nan summa ila waladihi Abir, Allah ya mai da wannan haske izuwa ga ɗansa Abir. Summa ila Faligu, daga nan aka maishe da hasken izuwa ga Faligu. Summa ila Gawasim, sannan Allah ya sake juya wannan haske na wannan annabi namu izuwa ga Gawasim. Summa ila Shurugu, daga nan aka mai da hasken izuwa ga Shurugu. Summa ila Nahura, daga nan Allah ya mai da hasken izuwa ga Nahura, kakan annabi Ibrahima. Summa ila Tarik, daga nan hasken na annabi Muhammadu Allah ya mai shehi zuwa ga Tariku, baban annabi Ibrahima. Summa ila Ibrahimu, Allah ya juya wannan haske zuwa ga annabi Ibrahim. Lokacin da za a jefa annabi Ibrahim a wuta, to a dalilin hasken annabi ne Allah ya ce ƙulina ya naru kuni birdan wa salamun ala Ibrahima. To alfarman annabi ne wannan wutan ya mutu. Summa ila Isma'il, daga nan Allah ya maishe da wannan haske izuwa ga annabi Isma'ilu. Lokacin da za a yanka annabi Isma'ilu, daga ga Allah ya ba da musanyansa, ya ba da fansansa, ya ce wa fadainahu bi zubhin azim. Alfarman annabi Muhammadu ne Allah ya fanshi annabi Isma'ilu da kaga ba a yanka shi ba, alfarman hasken ne yake jikin annabi Isma'ilu. Summa ila Qaidara, wannan haske na annabi Allah ya mai shayi zuwa Qaidara. Summa ila Haima'a, daga nan Allah ya maishe da hasken izuwa ga Haima'a. Summa ila Yashkabu, Allah ya mai da hasken izuwa ga Yashkabu. Summa ila Adan, sannan aka mai da shi zuwa ga Adan. Summa ila Adnana, Allah ya maishe da wannan haske na annabi izuwa ga Adnana, wanda a nan ne ake tsaye da lissafa kakannin annabi. Summa ila Ma'adu, daga Adnana hasken ya shuɗe izuwa ga Ma'adu, Allah ya mai da hasken izuwa ga Nizari. Summa ila Nizari, daga Nizari summa ila Muraru, Allah ya maishe da wannan haske izuwa ga Muraru. Summa ila Ilyas, Allah ya maishe da hasken izuwa ga Ilyas. Summa ila Mudrikat, daga nan Allah ya maishe da hasken izuwa ga Mudrikatu. Summa ila Khuzaima, Allah ya maishe da wannan haske izuwa ga Khuzaima. Summa ila Kinana, Allah ya maishe da wannan haske izuwa ga Kinana, shi ma suna daga cikin kakannin annabi. Summa ila Qusi, Allah ya mai da hasken izuwa ga Qusi. Summa ila Lawi, Allah ya mai da hasken izuwa ga Lawi. Summa ila Galibu, daga nan Allah ya maishe da wannan haske izuwa ga Galibu. Summa ila Firi, sannan ya mai da hasken izuwa ga Firi, wanda Qurayshawa a nan suke tsayawa. Summa ila Abdul Manafi, Allah ya maishe da wannan haske izuwa ga Abdul Manafi. Summa ila Hashim, sannan Allah ya mai da hasken izuwa ga Hashim. Abin da ya sa aka kira da Hashim, li'annahu hashama sarida liqaumihi, domin yana tara tuwo na nama yana raba mutanansa. Wa kana ismuhu, amman sunansa Amrul Ula, Amrul Ula ke kiransa sunansa. To yasa daga Hashim ɗin nan kuwa sai Sayyidina Abdul Mudallabi, daga Abdul Mudallabi kuwa sai Sayyidina Abdullahi, Daga Sayyidina Abdullahi sai Sayyidina Rasulullahi. To daga Sayyidina Hashim malam zai ci gaba da bamu labari. Amma iyayen annabin mun nemo littafin da za mu fito muku da sunayensu gaba ɗaya, wanda an fi so mutum ya zama ya haddace su ya riƙe. Kuma duk lokacin da kake karatun ilimi a wayannan kakannin annabi, in dai ka ji sunan wani ka ɓata, to ka ga uku. Shi yasa za mu lissafa muku sunan kakanninsa na ɓangaren uwa da kakanninsa na ɓangaren uba. Ko da karatu ya bi da kai ta kai, to ka kiyayi dangin annabi. Duk mutumin da ya yi ga bai sani ba, kana ga wani mutum ne a gefe ka soke yi, to in dai ka soki iyayen annabi ka higa uku. Yawa, don a dinga kiyayewa, a san iyayen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kafin ma mu zo kan iyayen annabi, tunda iyayen annabi a baya za mu faɗa, annabawan ma gaba ɗaya za mu faɗi iyayensu gwargwadon yadda Allah ya sanar da mu. Kowane annabi za mu dangana yi, in zai yoyu mu dangana yi zuwa annabi Nuhu. Wanda ba za mu iya kai zuwa annabi Nuhu ba, mu dangana yi inda za mu iya dangana shi. Sai ka ji iyayen kowane annabi, ko mu komo kan wannan annabi namu. Malamin da yake wannan magana sunansa Malam Ɗan Kalbi. Malam Ɗan Kalbi shine wanda yake lissafa kakannin annabi. Ba kowane malami ne ya isa yayi ba, sai dai kuma za mu yi bayanin ne a littafin da ake kiransa da cewa Ɗabaqatul Kubra li Muhammad bin Sa'ad bin Mani al-Hashimi. Kaji littafin namu ne. Muhammadu sunansa, ɗan Sa'ad, ɗan mai arziki, ɗan Mani, ɗan kararre, al-Hashimi, ba Hashiman dangi, ɗan gida, sahibul jaibi adrama fihi, mai aljihu ya san abin da yake cikin aljihu. Saboda haka shi yasa ya fi zarce mutane cikin sanin darajar iyayen annabi. Albasara, mutumin birnin Basara ne, wanda aka fi saninsa da Ibn Sa'adu. To a littafin sai yake wannan bayani. Zikir tasmiyatul anbiya, za ku ji bayanin ambatan annabawa wa ansabihim da dangunansu, sallallahu alaihi wa sallama. Qala akbarna Amru bun Haisama, Amru dan Haisama ya ba mu labari, wa Hashim bin Qasim, da Hashim dan Qasim al-Kinani, dan kabilan Kinaniyawa, abin nararu, baban nararu. Kala suna cewa aka barna, wanda ya ba mu labari, Qusi al-Mas'udi, an Abi Amru ash-Shami, an Ubaidu bunu Kash an Abi Zarri qala qultu, ya faɗa lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul anbiya wa awwal? Aka tambaye manzo Allah, aka ce daga annabawa wane ne na farko? Qala, annabi ya ce Adam, annabi Adamu ne. Qala qultu, muka ce au nabiyan kana, shi annabi Adamu annabi ne? Qala, ya ce nabiyyun mutakallimu, annabi ne, manzo ne. Qala fa qultu fa kam mursaluna? To ya manzon Allah, mun ji mursalai nawa ne a duniya? Qala, annabi ya ce salasa miyata, mursalai 300 ne, wa kamsa ashara jam'an gabiran, 300 ne da 15. Wani ruwaya na Ibnu Hibana da 14, wani ruwayan da 13, wanda mutane suka burkewa da 13. Wannan mai 15 ɗin, idan ka duwa Musnad ne na Imamu Ahmad, mujalladi na 5, shafi na 178, ma Jamal Kabiri hima mujalladi na 8, shafi na 259. Shi ko babban malamin mai lissafa hadisai, Kanzul Ummal, idan nan kai ga sai ka duba hadisi na 35,564, a ciki aka binciko wa'annan annabawan duka. Kala ya ce akabarna, wanda ya ba mu labari, Hashim bin Muhammadu Asaibu al-Kalbi ne ake cewa Ibn Kalbi, ana bihi daga babansa. Kala ya ce awwal nabi, farkon annabi da bu isa da aka aiko shi.
Aka aiko shi Idris ne. Bayan annabi Adam sai annabi Idris. Daga annabi Idris nan koyi ne aka naku wanda da zama ka gaya muku. Sunan babansa ya Zara, ya Zara. Sunan baban annabi Idris, ko da mai tambaya ya tambaye ka. Babansa ya Zara, shi kuma ya Zara ɗan Mahalaya'ili ne. Mun fara komawa can baya. Mahalaya'ilu kuma ɗan Ƙainanu ne, Ƙainanu kuma ɗan Anushu, Anushu ɗan Shitu, Shitu kuma ɗan annabi Adamu. To mun danganta annabi Idrisu zuwa ga annabi Adamu. Bayansa kuma sai annabi Nuhu. Shi kuma annabi Nuhu, mai tambaya idan ya tambaye ka, annabi Nuhu sunan babansa Lamaku, Lamaku. Shi kuma Lamaku ɗan Mutawashalaka, Mutawashalaka ɗan Kunuku, Kunuku shi ne annabi Idris, shi ne annabi Idris. Shi ku annabi Idrisu ɗan Yazara, Yazara ɗan Mahalaya'ilu, Mahalaya'ilu ɗan Ƙainana, Ƙainana ɗan Anushu, Anushu ɗan Shitu, Shitu ɗan annabi Adam. Shi ma mun nasabta maka shi zuwa ga annabi Adam alaihi salatu wassalam. Bayansa kuma sai annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shi kuma ɗan Tariku ne, Tariku kuma ɗan Nahura, Nahura ɗan Sarugu, Sarugu ɗan Argu, Argu ɗan Faligu, Faligu ɗan Abiru, Abiru ɗan Shaliku, Shaliku ɗan Arfa Kashaza, Arfa Kashaza ɗan Sama, Sama ɗan Nuhu, sannan kuma Nuhu ɗan Lamaku, Lamaku ɗan Mutawashalaka, Mutawashalaka ɗan Kunuku, shine annabi Idris. Shi kuma Idrisu ɗan Yazara, Yazara ɗan Mahalaya'ilu, Mahalaya'ilu ɗan Ƙainana, Ƙainana ɗan Anushu, Anutu ɗan Shitu, Shitu ɗan Adamu. Shi ma mun nasabta maka shi izuwa ga annabi Adamu. Sannan ko bayansa kuwa, bayan annabi Nuhu, mun faɗa annabi Ibrahimu, duk wa'annan mun nasabta su. Sannan bayansa kuma sai annabi Isma'ilu, shine manzo. Annabi Isma'ilu kuma da annabi Ishaqa, abin dai da kuka sani ne, su biyu ‘'ya'yan annabi Ibrahim ne. Shi ku annabi Ibrahim ɗan Tariku, Tariku ɗan Nahura, Nahura ɗan Sarugu, Sarugu ɗan Argu, Argu ɗan Faligu, Faligu ɗan Abiru, Abiru ɗan Shaligu, Shaligu ɗan Arba Shakaza, Arba Kashaza ɗan Sama, Sama ɗan Nuhu, Nuhu ɗan Malaku, ɗan Lamaku, Lamaku ɗan Mutawashalaku, Mutawashalaku ɗan Idrisu, Idrisu ɗan Yazara, Yazara ɗan Mahalaya'ilu, Mahalaya'ilu ɗan Kainana, Kainana ɗan Anushu, Anushu ɗan Shitu, Shitu ɗan annabi Adamu. Su ma wayannan ‘'ya'ya guda biyu, ‘'ya'yan annabi Isma'ila, ‘'ya'yan annabi Ibrahim, annabi Isma'ila da annabi Ishaqa, mun danganta su zuwa ga annabi Adamu. Bayan su kuma sai annabi Yaquba. Shi kuma annabi Yaquba ɗan annabi Ishaqa ne, annabi Ishaqa ɗan annabi Ibrahima, annabi Ibrahima ɗan Tariku, Tariku ɗan Nahura, Nahura ɗan Sarugu, Sarugu ɗan Argu, Argu ɗan Faligu, Faligu ɗan Abiru, Abiru ɗan Shaliku, Shaliku ɗan Arba Kashaza, Arba Kashaza ɗan Sama, Sama ɗan Nuhu, Nuhu ɗan Lamaku, Lamaku ɗan Mutawashalaka, Mutawashalaka ɗan Idrisu, Idrisu ɗan Yazara, Yazara ɗan Mahalaya'ilu, Mahalaya'ilu ɗan Ƙainana, Ƙainana ɗan Anushu, Anushu ɗan Shitu, Shitu ɗan annabi Adamu. Shi ma wannan mun nasabta yi zuwa ga annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Sannan bayansa kuma sai annabi Yusufa. Shi kuma annabi Yusufa ɗan Yaquba ne, annabi Yaquba ɗan Ishaqa ne, Annabi Ishaqa ɗan Annabi Ibrahima ne, Annabi Ibrahima ɗan Tariku, Tariku ɗan Nahura, Nahura ɗan Sarugu, Sarugu ɗan Argu, Argu ɗan Faligu, Faligu ɗan Abiru, Abiru ɗan Shaligu, Shaligu ɗan Arbakashaza, Arbakashaza ɗan Sama, Sama ɗan Nuhu, Nuhu ɗan Lamaku, Lamaku ɗan Mutawashalaka, Mutawashalaka ɗan Kunuku, Kunuku shine Idrisu, shi kuma Idrisu ɗan Yazara, Yazara ɗan Mahalayailu, Mahalayailu ɗan Kainana.